Yanzu wannan yaron abin da zai mana kenan. Duk ɗa yana son iyayensa, amma shi baya son mu.
An fa gaya masa fa, an ce an gaya masa ya ji ya ce zai zo. Gashi har ruwa yana neman mana abin. Mu ta tafiya a haka.
Shi kenan. Shi kenan ya dinga yi ya gani. Gashi nan ga duniya ya dinga yi ya gani. Tunda shi ba zai kyautata mana ba.
Kuwar abada ba ke ba za ki taɓa gane rayuwa ba. Yanzu saboda Allah kawai kai tsaye a in baki kawai kuɗi, ba ku iya irin abun nan kisisi na ta mata da za ku karɓi kuɗi ba. Ai in ma ko mutum ba shi yake bin ka a hankali zai bi ka. Ai kamata ta ki ce mun Musa dan Allah ina son za ka bani dan Allah ko dubu. To kowa ya mutum sai i baki, amma kawai kai tsaye a wai in baki kuɗi uwa biyan bashi.
Kai haƙuri mana dan Allah, ka daina ɗaga murya wannan mammiya ce wallahi.
Eh? Haba.
Ya haƙuri yau zauna. Yau ya laɓa ya maganan kuɗin 50,000.
Ka gan shi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sai me nake gani? Me nake gani?
A maganan 50,000.
Me nake gani?
Su waye wayannan kuma haka?
Su uwaki ne. Na ce masu uwaki ne.
Ka ba su sadaka mana, ina bara ne.
Waye mai albaras?
This is embarrassment.
Waye mai albaras?
Baƙi ne suka zo daga Legas yau kwanan su biyu kenan suna zaune a garin nan suna jira na ba su ganni ba. Sai na manta za mu je zan kai ku gidan gaisuwan nan, kuma abin da yasa yanzu idan na ce za mu tafi gidan gaisuwan nan zan iya muzanta musu baƙi ba.
Baƙi sun fi
Ka kyauta.
Sun fi uwarka da ubanka. Sai waɗannan 'yan iska ko?
Kaga wannan lalatacce tun da zo da hannun riga da ka san jelar bante. Na san wannan baƙuwa ce.
To yanzu mai hannun riga na.
Kada to mu tafi.
Da Allah can.
Mu tafi. Ka
A'a kawai ni dan kada in ɓata muku ku ga na ɓata muku zan iya baku ₦40 ku hau hais ku ƙarasa saboda ba daɗi dan na gama da hadari.
Zo mu tafi.
Ku karɓi 40 ɗin.
Hayis ko? Za ka ga hayis.
Ku karɓi 40 ɗin.
Ko ba hayis ba?
A sha a je mu je.
Za ka ga hayis. Ba dai ka tara wannan yaran ba, barin wannan ma mai kama da fitilar keke. Za ka saman a gida.
Ashe har ka zo.
Hajiya sannu.
Sannu da zuwa.
Yawa. Sannu. Na wuni, na gajiya.
Lafiya ya mai jikin?
To alhamdulillah.
Ya ƙara sauƙi.
Sannan ku ya gidan.
Lafiya ƙalau.
To Allah ba shi lafiya.
Amin amin.
Ni ma daga can wajensa nake, to akwai sako da ya bayar. Da kayayyaki haka, to sai na je na siyo kayayyakin kuma da kuɗi da ya ce a bayar, to amma na riga na yi amfani da kuɗin da yawa wajen sayan kayayyakin. Sai dai yanzu insha Allah na fita ina so zan ƙarasa banki da wuri sai a karɓa kuɗin a kawo.
To da wai ni a tunanina sai nake ganin da wai in koma can ɗin da zama gurin shi ko kuwa?
Asibitin wai?
Eh.
Ai ina ganin kar ki damu kanki Hajiya, saboda shi yanayin da asibitin yake ai ba sa buƙatar wai ko wani majiyyaci ko wani abu haka. In dai su idan dai an kawo musu mara lafiya to sun gwammace su kula da shi komai da komai. Da lokacin da ake zuwa wajensa da komai duk ba ruwansu, suna da wani tsari mai kyau.
Shikenan.
Kwantar da hankalinki, fata dai Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Eh, fatan mu Allah ya ba shi lafiya. Bari na je saboda kana ɓata lokaci zan ƙarasa bankin.
To, na gode.
Eh, to sai an jima Hajiya, sai an jima.
Eh, na gode madalla.
Madalla.
Sai tafiya kake. Na relax. Ah! Na fito ma da ita. To shikenan, yanzu nawa za ka biya in baka?
Nawa za a baki?
5,000.
5,000.
Au, 50,000. Au, miliyan 50. Wanda nake.
Allah Ubangiji ya kai mu wannan lokacin da zan baki miliyan 500 ma ba miliyan 50.
Allah, na ji daɗi. To, ka ce yaushe za ka dawo ka tafi?
Wallahi ce ki je ki slippers. 3 na gama abin da nake.
Mu gaskiya ƙarfe 3 ne wallahi.
Ƙarfe 3?
Gaskiya ni ƙarfe 3 ya mun nisa.
To kin ga na gatare minti 30.
Ƙarfe nawa?
2:30.
A'a, ni wallahi ba 2:30 ba.
2:30. Na doke wata 30.
Nawa kenan?
Daidai.
Gaskiya a'a ne.
To kin ga na shure wata 30.
Da shin kuɗi wata 30 ɗin.
Ƙarfe da yake son dawo. Na ji amma in da ƙarfe 1 ke me zaki me kika tana da mu?
Ƙarfe 1. Me kake so? To ka sama hular.
Bari za da kai ba na son ciwo na to samu.
A'a, ni ban sawa ne. Kai ta lankwashe.
Zai gidan ga samun hula a ƙiya mutane a dinga ɗauka ni tsoho ne. Ga ni cakam nake.
Ɗan shila ko?
Yawwa, kin gane kenan. Ah, ni na manta ban gaya miki ba, wannan ƙawar taki ta zo.
Ta.
Ya sunan ta ne? Wacce ta zo faran nan dai ta zo ofis ɗina.
Ofis ɗinka.
Eh, ta ce wai ta ɗan zo baya ne haka dai wani waje, sai ta ce bari ta ɗan ƙara so mu gaisa.
Yaushe?
Jiya. Tana da kirki wallahi. Me?
Awa kuma.
To bari ta riƙe.
To shi kenan.
Zai tashi kullum sai na gani.
Sai ka dawo bye. Ta je ofis ɗinsa.
Salamu alaikum.
Waye? Amma alaikum salam.
Ya aka yi kawas?
Me wani ƙawas? Dan Allah in tambaye ki. Me ya kai ki ofis ɗin mijina?
Mijin ke gaya miki na je ofis ɗin shi?
Yanzu ya gaya min ya ce je kin je ofis ɗin shi.
Oh, eh, na je ta bayan layin wurin ne, sai na ce bari in shiga mu gaisa.
Kuma haka kawai daga bi ta layi sai ki je min ofis ɗin miji. Ai sai ki kira ni a waya ma, ko kuma ki ce a'a shi da zan je gurin mijinki. Haka kawai sai ki tafi min ofis ɗin miji. To kin ga tsaya ki ji. Ni duk mutuncin da muke da mutum. Ke ko ina faɗuwa kika faɗo ƴaƴan tuma kashin awa kai kenan ko, to wallahi ba zan yadda ki je min. Ni ki shiga mu'amala ta da mijina ma bana so.
To ya haƙuri.
Wallahi wallahi na gaya miki, wallahi kudrat kan ki ƙara zuwa gurin mijina ko ki mishi waya.
To ya.
Irin ku ne kun zo kun ga wayan miji sai ku ɗauka ku ɗan yi flashing ɗin lambar ku sai ya shige cikin lamba sai ku ringa kiran miji. Ku dala fice min daga gida ko kuwa dala fita munafuka.
To dama ba wani abu ne ya sa na ce ku zo ba, illa Sadiya ce ta zo da wata magana. Ta zo ta ce tana da buƙatar kuɗinta na gado a bata, za ta ba mijinta wai zai yi jari da shi. Shi ne na ce bari in kira ku zo, da yake ku maza ne kun fi mu nisan hankali, wataƙila ko za ku gani ya dace, in bai dace ba kuma to.
Kuɗi kuma, Sadiya?
Eh, ni dama na yanke shawara akan a bani kuɗi na saboda ina zaune haka bana sana'a komai. Kuma kun san mijina ba shi da ƙarfi. To shi ne ce to a bani, in aka bani ka gani sai mu ja jari.
To ya za a ɗauki kuɗi yanzu gaba ɗaya cantaracek a ce an ɗauka an ba mijinta? Haba manaja, ai tunani mana wannan marar. Ta ɗau kuɗi fa ta ɗauka ta ba mijinta.
To, wato Sadiya, ba dai duk ba wannan ɗin ba. Ka san duk inda aka ce akwai hakkin mutane a hannunka, akwai amana a hannunka. To idan irin waɗannan maganganu suna tasowa, babu abin da mutum zai tunani illa ko dai akwai zargi ko kuma akwai ana tunanin wani abu haka mara kyau a cikinsa.
Gaskiya ne.
Mu ba fita za mu yi. Yanzu kin taso da wannan magana, kin ga ba abin da za mu gani illa ko wataƙila ko dai an ziga ki ko kuma akwai zargi a cikin al'amarin. Ina fatan babu ɗaya daga cikin wannan abubuwan nan.
Gaskiya ba zuga na aka yi ba, kawai na zauna na yi tunani ne kawai na ga hakan zai fi cancanta.
To duk kuɗin kike so a baki?
Gaskiya ne dai son samu ne a bani duka.
To Hajiya, ke me kika ce? Saboda ya kamata a ce da ke kuka fara zama kafin ma a shigar da mu cikin wannan magana ko?
To gaskiya manaja, tsakaninmu da kai babu zancen zuga ko wani zargi ko cin amana. Saboda tun da ran Alhaji ka riƙe amana kuma ana tare har yanzu. Saboda haka kaga babu zancen wani tunanin batanci a ciki.
Gaskiya ne.
Kuma ita gaskiya ta ce ne a ɗauki kuɗin nan a bata, ni kuma na gani ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
To kin san Hajiya, ba wai mu abin da muka hango daban, ita kuma abin da za ta hango daban. Duk da yake dai ta fi mu sanin sirrin mijinta, kuma kuɗin nan naki ne. In ma ca kika yi mu baki ki je ki ƙona, to sai mu baki iyaka namu shawara, saboda kar mu bari ki je ki shiga wani hali gaskiya. Eh?
Ba wai a ga bayar ba, ba ga ɗan kunna ba, ba ga sarƙa ba, a duk wannan minus ne. Yawwa, to don buƙatar ni kin ga 50,000, 190, 200,000, 300,000, wannan ba su fi kuɗin shan mai ɗina ba.
Da sharaɗi amma ba. In dai za a ba da kai bori ya hau. To ba auren da zan.
Kin ji abin da ya gaya muku, in dai za a ba da kai a samu bori, to ai shikenan buƙata za ta biya.
To me zai hana?
Yawwa.
Ai wallahi in dai wannan ne wallahi ka kwantar da hankalinka. Wallahi gidan ka zo.
To amma ina kin san ni har abada bana na fi son in dai har kazan in dai za a ce mace ce, to na fi son macen da za ta dinka min kisisi na ta neman shagwaba, in za ta yi min magana da sanyin murya, ta neman fari, tana jan hankali, tana dan yi min irin dan abubuwan nan na mata ana jan hankali, to yau buƙata za ta biya.